Bayan Masussuka ya gama wa 'yan ɗariƙa ritaya, yanzu kuma ya miƙa su zuwa ga Kiristoci su yi musu bishara. Ku saurari bidiyon nan da abin da wannan faston yake cewa. Amma 'yan ɗariƙa sun fara gano cewa da sake irin abin da Masussuka yake musu. Za ku saurari bidiyon malaman ɗariƙa guda biyu da abin da suke cewa.
Sunana Apostle Silas Isa. Ina aiki tare da Church of Mission, Reverend Ima, kuma ina aiki da ikkilisiyoyi da yawa, ba wai ikkilisiya ɗaya ba, churches da yawa.
Ya kuka ji ku a matsayin ku na mabiya addinin Kiristanci da ɗaya daga cikin jigajigan malaman addinin Musulunci ya ga ya kamata ya tako kafa da kafa ya zo ya kawo muku ziyara domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a cikin al'umma?
To, gaskiya ya zama da wuya, domin mu muna ganin in kaga Musulmi kaga ɗan ta'adda. Muna tsoro mu yi tarayya da Musulmi domin muna ganin za su kashe mu. To, anything an ce ga Musulmi, muna tsoro. To, time din da na fara jin wa'azi na shi Sheikh, sai na gani kuma yana cewa tashi hankali ba Musulunci ba, Musulunci salama. Muna sauraro, muna sauraro, mun ce a'a, to shi Musulmi din bai zama ɗaya ba, ko kuma akwai wani ya zo da sabo nashi ne. An ce wannan shine Musulunci, shine asali, kuma yana karanta daga Kurani nasu. To, abin da ya sa hankalinmu ya zo, akwai su Kristoci daga Canada, daga Anambra State, daga Imo, wanda suna jiya, wasu ma sun turo bidiyo su ce, "Please ka fada mana Hausa." So da yawa sai suna sha'awa cewa in wani abun shine Musulunci, kai.
Da shi malam.
Eh, da shi yana yi, Sheikh Ibrahim Masussuka, in wannan shine Musulunci, yana da kyau mu je kusa don mu kara koya da kyau, domin yana kawo mutane su zo su zama ɗaya, kuma yana sa ka gane cewa mutane nan ba kisa ne suna yi ba, akwai marasa kyau, akwai deviant a kowane addini. So maybe the deviants su ne suna son tashi hankali, su ne suna ce a kashe. So wannan ya ja ra'ayinmu mu zo kusa da shi. Na bar Edo State na zo domin wannan abu, domin na ganin ba sa cutar da mutum, su suna son kowane mutum.
Kafin ziyararsa Malam Masussuka, akwai wata ƙungiya ta addinin Musulunci ko wani malami da ya taɓa kai muku makamancin wannan ziyara?
Ah, babu fa. Most Islamic teachers, most of them, let's say 90 or 80% that we have encountered, da mun hadu da su ko a social media, muna ji suna faɗa arni, kafiri. Like na aiki a Jos, unguwan Muslim daban, unguwan Christian daban. Ba ma in ka ga mun yi gaisa a baki ne kawai, amma muna tsoro, su ma suna tsoro. Ba ka so wani Musulmi ya san gidanka, ba kamar a da ba. To gaskiya ba wani, ba ma yadda Musulmi ya zo kusa da mu to have that close relationship, because in our mind mafi yawan ƙungiyoyin 'yan ta'adda Musulmai ne. Sorry to say that, that's our perspective, that's our personal perspective. Boko Haram sun ce Allahu Akbar, and a lot of organizations. So due to that, we are thinking that ba ma mu muna mashi kallon kawai addini 'yan ta'adda. Amma da emergence na Sheikh Masussuka, mun zo Kristoci da ina magana madadin Apostle Salas, ina magana Apostle Sabo, the Life Church Abuja, a lot of reverends that sun san ina nan, kuma ina magana bisa ga tunaninsu. Wannan addinin da yawa ma sun ce suna son su yi sallah, da yawa sun yi sallah. I'm telling you the truth. Za a ce in dai sallah ne irin ba na tashi hankali ba na Masussuka, to ka je ka yi.
Amma baka ganin a wasu lokutan mabiya addinin Kiristanci idan suka ma fara sallah sai mu ga ana nuna musu wariya daga ɓangaren ku?
Eh, da gaske shine abin da ya sa muna tunanin cewa in Kristan yau ya karɓa Musulunci, to mun rabu da shi kenan. Dalili shine muna ganin cewa za a koya mishi ya ki yan shi, za a ce mishi ya kira sauran arna, ya ki cin ya jos. To amma abin da ya sa na Masussuka ya zama daban, don shi ya nuna cewa ko ka karɓa Musulunci, bai kira ka ka zo ka karɓa ba, amma zai faɗa maka ga abin da Kur'ani ya faɗa. To in kai kana da hankali, ka ji Kur'ani ya ce kada a discriminate naka kana, to ko yes one zai ja hankalinka. In kuma ka karɓa, the freedom of worship. To in ka karɓa addini din, ko kana yin sallanka amma kana respecting iyayenka, ba zai ce wai ka yi sallah ka kiyan waninka ba ko ka ki iyayenka. So that has really helped us.
A fasto yana ganin ziyara ko kuma malamai irin su Masussuka za su iya kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ake samu a Najeriya tsakanin mabiya addinin Kiristanci da kuma Musulmai?
Gaskiya zan iya cewa zai yiwu, amma da goyon bayan gwamnati, because malaman da su suna cewa a kashe Christian ko a yi fada ko suna encouraging mabiyansu su kira mu.
Wannan waɗanda suke aƙidan Ƙur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan da ya kamata musulmi ya fuskantar da addininsa akai bane. Wallahi, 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 ba ta yanda za a yi addini ya yi ba a ɗauko maganganun manzon Allah ba. Ba ta yanda za a yi addini ya yi ba a ɗauko maganganun sahabbai wanda a zamaninsa aka saukar da ayoyin, kuma su suka yi mu'amala da ayoyin bisa yanda annabi ya yi umarni. Dole sai an ɗauko maganganun sahabbai, dole sai an ɗauko maganganun magabata, da shi addini zai yi. Amma tsakaninka da annabi shekara 1000, ka ɗauko ƙur'ani, gundarin matanin ƙur'ani, kana karantawa, kana fassarawa, makai aka saukar, tare da kai aka saukar, ka san lokacin da aka saukar, ka san akan wani kadiya aka saukar, ka san hadisan da ya faru aka saukar. Haka kawai a ɗauki mutane a mayar da mutane tamkar a mayar da mutane addini fauda kawai. Kuma in an zo a zo ka ce manzan Allah, manzan Allah, kana girmama manzan Allah, wai faɗa maka manzan Allah zaka girmama shi ta min hadha tilqa? Ba zai yiwu ba. Mu nasiha muke yi, ba mu da wani cin mutunci tsakaninmu da wani mai aƙida. Kowa ya aƙidansa, ya fahimtar shi. Kuma a kowane aƙida da a iya samun mutumin kirki wallahi, saboda innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Akwai wanda niyyar shi mai kyau ne, shi dai bai gane bane, saboda haka Allah zai hukunta shi ne da niyyarsa. Kuma in yana kan kyakkyawan niyya, Allah zai shiryar da shi wata rana. Amma fa son zuciya ne tsagwaro, tsagwaron son zuciya ne mutum ya kurmantar da kwakwalwarsa da tunaninsa, ya yi tunanin zai yi addini babu maganganun manzan Allah da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai da maganganun malamai. Wannan tsagwaron son zuciya ne. Lafiyayyen kwakwalwa ma bai kamata ya yi wannan tunanin ba. Don haka kowa ya yi kafa kafa da imaninsa, da imaninka, da imanin iyalanka, da imanin makusantanka. Mun zo zamanin ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa ya iyar makansa. Allah ya iyar mana, ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuni zuwa ga girman fitinan taɓa sahabbai, girman fitinan taɓa sahabban manzon Allah.
Saɓani cikin addini akwai shi. Dan na samu saɓani da kai ba shi yake nufin kuma in je in ɗauko wanda ya fi ka illa in sa shi a jikina ba. Gwanda kai mu zauna mu mu'amala da kai. Inda akwai inda kake sakan mu, akwai inda nake sakan maka. Kuma waɗannan da yaran da suke gaggatsa Annabi alaihi salam magana da shi iya magana, mun haɗu da su waje 95 ko 97, waje uku muka rabu da su. Mun haɗu da su waje 90 a cikin aƙida, waje uku biyar muka rabu da su. Amma inda muka rabu da wannan mutumin yana da yawa, wallahi muna yana da yawa. In ka so ka ce a inda muka haɗu bai fi kashi 30 cikin 100 ba, kar kai mamaki. Mutumin da zai ɗaga Bukhari ya ce a tatsuniyar Bukhari, ta yaya zan kalle shi da kima na mutum? Me Zakzaky ya fara yi? Sai ya buɗe Bukharin fa ya gama karanta haddasuna kaza ya fassara, sai ce ƙurin kus. Aka bai dinga wa Bukhari fa a ƙasar nan fa. Salon da ake wa tatsuniya haka Zakzaky fa ya dinga wa Qur'ani, ya dinga wa Bukhari. Da haka kullum maganarsa Bukhari da Muslim a nan fushin musussuka yake. Kuma ina gaya mana, in muka mara baya fa aka karya waɗannan littafan guda biyu, hauma hauma fa za a koma fa. Addini fa ya karye fa. Da haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da neman karatu a hannun masu karatu. Midiya ba ana ake karatu ba, midiya ba ana ake karatu ba. Duk da a yanzu duk wanda ya kuskure ya soke shi, yanzu wannan maganganun da za a yi kwatin a sake shi, tsinuwar da zan sha a cikin ɗaliban musussuka da ba'ali na cikin 'yan ɗariƙa wanda muka haɗa a ɗariƙa su zage ni, Allah ne kaɗai ya san adadin tsinuwar. Me isa zan wannan bayani? Mun fa haɗu da su fa a sufanci, amma wannan lafazin me yasa na faɗe shi? Ba saboda zaman kaina nake a ƙasar, ba wai a kanka nake zaune ba. Kuma fahimta ce da hasashe na, saboda mun yi wannan hasashen akan ɗaiɗai ko kuma mun gani abin da ya faru. Wani ma da ya zo cewa ce ba ni waje, abin ma ya wuce haka. Allah fahimtar da mu gaskiya, Allah ba mu ikon tsayawa a kanta.